أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya nuna muna wannan ranar Lahadi da ya yi daidai da 13 ga watan Ramadan, hijira 1445, muka haɗu da ku a zama na 41 a cikin karatunmu na Sharhu Usulil Kafi na Sayyid Ja'far Murtada, Sayyid Ja'far Al-Husaini Ashirazi. Yau da inayan Allah subhanahu wata'ala, bayan da muka ƙare wannan doguwar riwaya wadda mun mata sama ga zama 10 wani abu, a yau in Allah ya so za mu tashi riwaya na hadisi na 15, wanda Sikatul Islam Muhammad bin Yaqub al-Kulaini ridwanullahi alaihi ke cewa: jama'atun min ashabina an Ahmad bin Muhammad bin Isa an al-Hasan bin Ali bin Faddal عن بعض أصحابنا عن أبي عبد الله عليه السلام قال. Sikatul Islam Muhammad bin Yaqub al-Kulaini ridwanullahi alaihi, bayan da ya kwara riwayan da jama'atun min ashabina, wannan riwaya ne da ya zo daga jama'a, ma'ana da yawa na daga mutanenmu waɗanda yake riwaya da su, waɗanda suke sanannu ne. Wannan salon na yi magana a kansa a cikin Alƙalamin Katako, babu buƙatan sai mun tsaya muna bayani akan ma'anan in ya ce iddatun min ashabina ko jama'atun min ashabina. Na taɓa bayani akan wannan a cikin karatun da muka yi mai taken Alƙalamin Katako. Na'am, sai ya ce Imam Jafaru Sadiq alaihi salam ya ce: ma kallama Allahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama al-ibada bi kunhi aqlihi qattu. Manzan Allah, na'am, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wa alihi ya ce ma kallama Rasulullah, afwan, qala ma kallama Rasulullahi. Imam ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama bai yi magana ba da al'ibada bayu bi kunhi al'ibada bayu bi kunhi aqlihi, da yadda hankali ne yake ba, qattu da dai. Ma'ana yadda Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi yake magana da bayu, ba yana yin magana ba ne da daidai hankalinsa shi, a'a, hankalinsa ya wuce namu nesa. Saboda haka yana muna magana ne daidai da yadda mu muke fahimta. Irin yadda babba in yana magana da ƙaramin yaro, yana yin magana ne da irin yadda shi yaron yake fahimta. Haka Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi, baiwa da kaso mai yawa na hankali da Allah ya bashi, ya sa ya wuce hankalinmu. Yana yin magana ne da mutane ba da asalin kunhi aqlihi, yadda hankalin shi Annabi rahama yake ba. A'a, ƙaƙu da ɗai Annabi biyan mutane magana daidai hankalinsu ba, daidai hankalinsa ba, yana yi ne daidai da irin nasu hankula. Wa qala, ya ce qala Rasulullahi, manzala sallallahu alaihi yana cewa: inna ma'ashiral anbiya, lalle mu taro ko jama'ar annabawa, umirna, an umurce mu, an nukalliman nasa ala qadar uqulihim, an umurce mu ne mu yi wa mutane magana a bisa gwargwadon hankulansu. Hadisi na 15 ɗin nan, a faɗan Waccan riwaya bi kunha aqlihi qattu, dan mala ya ce ai lam yukallimuhum bi nihayati ma yudrikuhu bi aqlihi. Abin nuhi, annabin rahama bai ma mutane magana ba da gaya ko matuƙa abin da shi hankalinsa yake riska. Wa zalika lil ghawiyyati takallum, wannan saboda lugga irin na mai magana ma'an nasu tare da mutane, bi ma la yafhamun, da abin da ba su fahimta, kada ya musu magana da irin nashi hankalin da ya wuce namu, ya zan ba ma ganewa. Wal muradu bil ibadi amatun nas, dan mala ya ce abin nuhi da bayu a nan gama garin mutane. Fala yashmulu ahlul baiti, wannan maganan bata haɗe ahlul baiti alaihi salam ba, allazina hum shajaratun nubuwa, wa'inda su ne itanya annabta, wa aibatu ilmin rasulillah, su ne jikka wadda ake ajiyan ilimin annabin rahama. Su ya faɗa musu ilimi ne ta yadda hankalinsa yake, dan su magadansa ne. Sai yake cewa faɗan a wani riwaya manzala sallallahu wa alihi ya ce mu taron annabawa an umarce mu yin mutane magana ala qadri qulihim, a bisa gwargwadon hankulan su. Yace ala qadri qulihim ay tukhadibu kulla wahidin, ai abin nufi ka yi magana da kowane mutum minhum da gare su bi qadri fahimihi, yadda yake fahimta. Na'am, rubbama khadabu nasa jami'an bi khitabi am. Yace da yawa annabawa suna iya su yi magana da mutane gaba ɗaya da hidabi na gama gari, ya fahamu kullu wahidin, ko kowane yana fahimta daga cikin su, bi hasabi qabiliyatihi, kowa ya fahimci magana ga gwargwadon ƙabiliyar da yake da shi ta ilimi wa fahimi da fahimtarsa. Kama anna alquran alkarim, kamar da alqur'ani mai mutunci, unzila anzalahu li'amatin nasi, an saukar da shi ne ga duk gama garin mutane. Lakin ya fahamu minhum an-nasu bi miqdari qabiliyatihim, amma su mutane wani ya fi wani a cikin fahimta alqur'ani. Kowa yana fahimtar qur'ani ne a gwargwadon ƙabiliyan da yake da shi na hankali da ilimi, da kowane yana nashi kaso ga yadda yake fahimta alqur'ani. Riwaya na 16, imam yake cewa, Sikatul Islam Muhammad ibn Yaqub al-Kulaini yake cewa Ali bin Muhammadin an Sahal bin Ziyadin. Wani riwaya daga Ali bin Muhammad daga Sahal dan Ziyad, anin Naufali an Sakuni an Ja'farin an abihi sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Riwayan ya tuke zuwa ga Ja'far. Ja'far alaihi salam ya ji daga babansa Muhammad al-Baqir alaihi salam. Ƙala ya ce, ƙala Amirul Mu'minin alaihi salam, shugaban muminai amincin Allah a kansa ya ce, inna quluba juhali, lalle zukatan jahilai, tastafizzu hal atma'u, kwaɗayi yake motsatsar da ita, shi ke zaburar da ita. Watar tahinu halmuna, gurace-gurace shi yake zamowa, yake zama, take zama, tana zamowa jingina ga gurace-gurace. Wa tasta'liqu hal khada'i'a, yaudare yaudare suke mata da baibiya. Wannan ababuwa kwara uku, inji Imam Allah Abi Talib, su ne waɗanda suke babban cikas ga zukatan jahilai. Na farko, tsammani yana zaburar da zuciyan jahili. Abu na biyu, guri, zuciyan jahili jingina ce ga gurace-gurace. Abu na uku, yaudara yana rataye a tana rataye zuciyan jahilai. Sai dan malam yake cewa inna quluba juhala ay zawul uquli an-naqisa, lalle hankulan jahilai, ya ce ai abin da ake nufi da jahilai ma'abuta tauyayyen hankali, aw man la yasta'miluna uqulahum, ko inda ba su unhwani da hankalin da Allah ya ba su. Tastafizzu hal atma'u, masu irin wannan hali kwaɗayi yana zaburar da su. Al istifzaz huwa al hibba, shine kai saku saku sama sama, wa khurujul insani an daurihi, mutun ya fita daga ɗauri ne na halinsa. Wal murad, abin nuhi, annal adama ad-dunawiyya, lalle kwaɗayi kwaɗayi na duniya, tukharrijuha an razanatiha, yana fitar da zuciyar ɗan adam daga razana ɗinta, Ta zama ya kamata zama ta da razana kafuwa wadda aunanniya ce, ta san me ya dace ta yi da abin da bai dace ba. To amma kwaɗayi yana fidda ɗan adam zuciyar jahili daga razana, wa thiqiluha, da nauyinta, ila masari'a, zuwa gaggawa, fi mata'id duniya azza'ila, ya dinga gaggawa yana rige-rige ga amfanin duniya mai gushewa. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa yana cewa: "Wastafaziz man istata'ta minhum bi sautika wa ajlib alaihim bi khailika wa rajlik." Allah ce ka zaburar da wanda ka samu iko daga cikin su. Allah yana magana da shaidan a lokacin da Allah nisantar da shaidan daga rahamarsa, shaidan yayi alƙawarin zai halakar da halittu ba 'ya'yan Adam. Allah ya ce: "Wastafaziz man istata'ta minhum bi sautika", ka zaburar da wanda ka so daga cikin su da sautinka, wa ajlib alaihim bi khailika wa rajlik, kuma ka jayo a kansu da dawakanka da cinanuwanka. A wannan aya ya nuna shi ɗan yana istifzaz ɗin zuciyan jahili ne, ba zuciyan mumini ba, domin tun a wannan rana Allah ya ce wa Iblis: "Inna ibadi laysa laka alaihim sultan", lalle bayuna baka da wani sultani, wani iko a kansu. Saboda haka istifzaz ɗin zuciya ta zama tana zabura ga kwaɗayi ga abubuwa na tsammani, aiki ne na zuciyan jahili. Wa tartahinu halmuna, ce wanda Imam yayi wa tartahinu halmuna, ma'ana zuciyan jahili tana zamowa jingina ga gurace gurace, ai tuqayyidu hal al amaniyat, gurace gurace na dabaibaye zuciyan jahili. Fa innal aqila la yatruku al amala li ajli amani, domin mai hankali baya barin aiki domin guri. Wannan guri ne na rayuwa, ana cin mai ko na zuciya, ana cin mai ba a cin mai, Allah ne masani. Gakka zaugara da guri ka daina aiki. Na'am. Amma jahilu fa innahu la ya'malu i'timada ala amaniyihi azaifa. Amma jahili yakan bar yin aiki saboda dogara akan gurace guracen shi na boge. Qala ta'ala: "Laysa bi amaniyikum wala amaniya ahli alkitabi, man ya'mal su'a yujza bihi." Bai zan daga gurace guracen zuciyanku ba, in ji Allah, da yana magana da wa'annan kafurai da wa'anda suke da kuma Ahlul kitabi. Allah ce: "Wala amani Ahlul kitabi", babu, bai zamo ba daga gurace guracen Ahlul kitabi na Yahudu da Nasara, e cewa a gurin su kawai shikenan wanda abba Yahudi dan Allah ne da zai shiga aljanna, Allah ba zai kona shi ba. Wannan yana cewa Isa ya ɗauke mai kurakuransa akan kashe gicce wadda aka masa, da aka ya fanshe shi. Allah ce duk wannan gurace gurace ne. Man ya amal su an yujza bihi, duk wanda ya aikata mummuna to za a sakan kamai da wannan mummunan da ya aikata a ranar kiyama. Wannan guri ne na banza wanda baya kulle na jahilai. Wa qala subhanahu: "Wa garratkumul amaniyu hatta jaa amrullah wa garrakum billahi al-gharur." Allah yana zargin waɗanda suka dogara da guri. Allah ce: "Wa gharratkumul amaniyu", gurace gurace ya ruɗe ku a duniya, ba ku yi aiki ba, hatta jaa amrullahi, ha al'amarin Allah ya zo kuka mutu, yau ga ku alƙiyama. Wa garrakum billahi al-gharur, al-gharur al-shaytan ya ruɗe ku game da Allah ku, ya hana ku ku bi Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine halin zuciyan jahili. Wa yadkhulu fi zalika dulul amal, dogon guri na shiga a cikin wannan maganan na cewa shi ma yana ɓata zuciya ta zama bata aikin da ya dace. Na'am. Cewar da Imam yayi tasta'aliqu hal hada'i'a, yaudare yaudare na dabaibaye ta, ai tawaqqu'u hal khida'u shaytaniyya, yaudarar shaiɗan tana riskan, tana afkan da zuciyar jahili, fi sharakiha, a cikin tarkonta, wa masiyidatiha, da farautanta. Qala ta'ala: "Ya'iduhum wa yumannihum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura." Allah ya ce shaiɗan yana musu alƙawari amma kuma yana musu ƙarya. Wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura, ba komi shaiɗan yake yi mu mutane na alƙawarra ba face alƙawari ne na ƙarya. Ay ya'iduhum ash-shaytanu bil wa'd al-kazib, shaiɗan yana musu alƙawari da alƙawari, yana musu alƙawali da alƙawari na ƙarya. Wa yumanniyahum, yana musu ƙarya, bi amaniyi albatila, da ƙaryace ƙaryace wa'in suke ɓatattu. Walaysa zalika illa khida'ul bi ihamin naf'i, ba komi ne shaiɗan yake musu wannan ba face yaudara ne da yi musu wahami ga abin da a amfani gare su, sai su ɗauka wannan wurin da ya aje su Amfaninsu na duniya gaba ɗaya nan yake, alhali wahami ne kawai, ba haka ba ne. Ma annahu dararun wa khusranun, tare da cewa inda shedan yake ɗora zuciyan jahili da irin alkawarinsa na ƙarya, a cutarwa ne da asara ta har abada a ranar kiyama. Allah ya kare mu. Wa fil hadis, ya zo a wani hadisi dan Maliki, tartibul latif, al hadis tartibul latif, fa innal jahila yatma. A cikin hadisin tartibul latif ya ce lalle jahili yana kwaɗayi, summa ya'ishu fi ahlami waraddiyati, sannan ya rayu a cikin mafarke-mafarke waɗanda suke masu halakarwa, summa ya amalu bil batil, sannan yayi aiki da ɓanna, ma annahu makhdu'un fi amrihi, duk da cewa shi abin yaudara ne a cikin lamarinsa, haka yake rayuwa ya kare rayuwarsa a bisa wannan kwaɗayi din. Allah ya kare mu. Hadisi na 17, Sikatul Islam Muhammad bin Yaqub al-Kulaini yake cewa Ali bin Ibrahima an abihi an Ja'far bin Muhammad al-Ash'ari an Abdullahi Dahqan an Durusta an ibn Ibrahim an Ibrahima bin Abdul Hamid qala. Wannan isnadi ya tuƙe zuwa ga Ibrahim bin Abdul Hamid, yace Ibrahim bin Abdul Hamid ya ce qala Abu Abdullah alaihi salam, Imam Jafar Sadiq alaihi salam ya ce akamalun nasi aqalan hasanuhum khulqan, mafi cikar mutane ga hankali, wanda a cikin mutane fi kowa hankali shine wanda ya fi su kyakkyawan ɗabi'a. Alhadisu asabi'u ashara, ɗan malam ya ce hadisi na 17, a hasanun khulqan, alkhulq bidamme, kalmar khulq ana faɗanta ne da yi ma kha'un damma, wa huwa sura albatina lil insan, yace ita ce sura boyayya ta mutum, wa mazharihi, kuma ita ce mabayyanarsa, wa mazharuhu wa aqwalu, ita ce mabayyanarsa, yace maganganunsa, wa af'alu, da ayyukansa, tadullu alaiha, ma'ana yadda yake bayyana da yadda yake magana da yadda yake aiki, ita ke nuna menene ɓoye na ɗabi'unsa. Wa majmu'u tilka sifati tushakkilu sura al-batina lil insan, tarsashin wayannan sifofi gaba ɗaya suna shakkalwa su zamo sura ɓoyayya ga ɗan adam. Waya tadullu ala al, tana shiryarwa akan hankali, aw ala da'afi, ko a raunin hankali, duk tana gwadawa. Wa kullama kanat tilka sura hasana zaharan mahasinuha fil a'mali, duk sadda wannan sura ta zamo kyakkyawa, to sai kyawawan wannan ya bayyana a cikin ayyuka wal aqwal, da maganganu. Fa kashafat an quwwatil aqal, sai ta gwada ƙarfin hankalin mutum. Wa kaza fil akasi, haka abin yake a akasi, in babu kyawawan ɗabi'u, har yau kuma sai hakan ya bayyana ga aiki da maganganu. Wa qummatul akhlaqi, kololuwan ɗabi'u, huwa rasulullahi, shine annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, madogaran talikai, shine kololuwan halaye na gargaru. Walizalika qala Allah ta'ala anhu, dan wannan ne Allah madaukakin sarki ya faɗa akan haƙƙin annabi, wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle annabi rahama kana bisa ga ɗabi'u masu girma, kana da halaye masu kyau. Shi kololuwa ne dan shi madogara talikai ne gaba ɗaya. Kama annal khalqa bil fatahi huwa sura az-zahira lil insan, kamar yadda cewa khalqa, halitta, sura ce zahira ga ɗan adam, to yance khulq ita kuma sura ce baɗina ga ɗan adam. Hadisi na 18, a Sikatul Islam Muhammad bin Yaqub al-Kulaini ridwanullahi alaihi yake cewa Aliyu daga Ali an abihi, daga babansa kenan, Ali bin Ibrahim daga babansa, an Abi Hashim, daga Abi Hashim al-Ja'fari qala, shi Abi Ja'far al-Ja'fari a sahabi ne na Imam Rida salamullahi alaihi, yace kunna inda Rida alaihi salam, wata rana mun kasance gun Imam Rida salamullahi alaihi, fatazakarna al-aqla wal adaba, sai muka yi magana, muka tuna zance na hankali da ladabi. Faƙala, sai Imam ya ce, ya Aba Hashimin, ya kai baban Hashim, al'aqalu hiba'un min Allah, kaga hankali, hankali wata kyauta ce daga Allah, hankali kyauta ce da Allah yake badawa ga bawa wanda ya so. Wal adabu, shi kuma adabi, Na'am, kulfatun shi kuma ababuwa ne da aka ɗora ma 'yan adam su zama sun lizimtu da su, an kallafa wa 'yan adam shi ne. Faman takallafa al'adaba qaddara alaihi, duk wanda ya kallafa ma kansa yin adabi, shi wancan baiwa ne, amma wannan kulfa ne adabi. Kai ka kallafa ma kanka zamowa mai adabi. To duk wanda ya kallafa ma kansa haka, qadara alaihi, zai samu iko ya zama mai ladabi din. Wa man takallafa al-aqala lam yazdad bi zalika illa jahalan. Duk wanda ya takalluf ga hankali, wanda shi baiwa Allah ne, baka da shi sai ka gwada zaka yi takalluf a kansa, to kullum abin da zai faru jahilcin ka zai bayyana. Abin da ake nufi shi a nan, hankali kyauta ne daga Allah. Akwai ya ba wani mai yawa, ya ba wani matsakaici, ya ba wani, wani bai bashi ba da yawa. To wanda ba a ba ɗin nan ba, ba abin da ya iya. Domin in ka so ka yi kokoyen mai hankali sai da kake balidi, sai ka ƙara bayyana wawa. Amma adabi kulfa ne, shi kallafa ma kanka shi kake yi. Da wanda adda cikakken hankali da wanda bai da, duk suna iya kallafa ma kansu zama masu ladabi. Kuma in ka kallafa ma kanka yin ladabi, zai bayyana daidai. Shine abin da Imam ke nufi. Sai a Sayyid Ja'far al-Husaini ash-Shirazi ya ce al-aqlu hiba'u min Allah. Faɗar Imamu hankali kyauta ne daga Allah. Alhiba'u bi ƙasar alha'i, hiba'u da yi maha'un kasara, al'adiyya kyauta. Wal muradu anna asal al-aqali, abin nufi asalin hankali, mawhuba ilahiyya, baiwa ce ta Allah. Faman kana za aqalun, duk wanda ya zama ma'abucin hankali, maqbu'un, wanda an ɗabi'ance shi da shi, an ji ko, yumkinuhu tadawiruhu, ya yi tadawirin hankalin, ya ƙara hankalin ya yawaita, ya girma, zai iyawa. Wa amma man kana faqidan li hadhihi al-mawhiba, amma duk wanda ya zambai da waga baiwa, Allah bai mai baiwa hankali ba, fa innahu la yatamakkanu min tadawiriha, bai iya ciyar da hankalin gaba, shi balidi ne. Wa kullama hawala an yudahil uqala, duk sanda ya so ya kwatanta da masu hankali ke yi, zahara jahalahu aksar, sai jahilci sai ƙara bayyana, a gane wannan dai ba ƙaramin dakari ba ne. Wa misal zalika kallazi lahu malakatul insha'i shi'r, ya ce misalin da za mu baku, inji dan malam, kamar wanda ke da malaka ta insha'i shi'r, yana iya kirkiran waƙa. Kirkiran waƙa malaka ne, asalin waƙa halitta ce. Na'am, ana iya a koya kuma a iya, amma wanda waƙa ta zamo ta ɗabi'a garai ta fi daga wanda koya ya yi. Amma ita asalin waƙa koyo ake yi. Wannan yasa so da yawa za ka ga wani bai da kowane irin nau'in ilimi ma, amma yana iya yin waƙa. Dalili halitta ce. Wani kuma an ba shi tarin ilimi da yawa, amma bai iya yin waƙa. Saboda me? Baiwa ce, halitta ce. Wanda bai da ita sa'ab ya yi, ana iya koya, amma ba ta zama ɗaya da wanda tashi ta halitta ce. To shi ne malam yana so ya ba mu misalin mai hankali wanda aka wa baiwa hankali da wanda ba a wa ba. Wanda aka wa baiwa hankali yana iya ciyar da hankalinsa gaba. Wanda ba a ma baiwa hankali ba, in ma ya so ya yi wani abu irin na masu hankali, sai ya ƙara yin wauta, a gane jahili ne. Ya ce misali haka akan wanda ke da malaka na ƙirƙiran waƙa da wanda bai da ita. Mai malaka na ƙirƙirar waƙa, inna wai tamakkana min tadawiriha, yana iya ciyar da wannan baiwa da Allah ya bashi ta ci gaba. Bil qira'ati wal kitaba, ya dinga karatun littafan arud da rubuce-rubuce da waninsu har ya zama ya zama babban mawaki. Amma asali ya zama yana da baiwan ne, sai ya ƙara ta da ilimi. Wa amma al-faqidu lil malaka, amma wanda bai da baiwar waƙan fa, fa innahu law arada an yunshi'a shi'ran, da ya so ya ƙirƙiri wata waƙa, a ta'aba nafsahu, sai wahalar da kansa. Ma adami tamakkunihi, tare da rashin bai ma zai iya ba, rashin yuyuwarsa, min mura'atil auzan, bai iya kare wazan na waƙoƙi na waƙa, wa'annan auzan ɗin nan 16 ba zai iya kare, ba zai iya kiyaye su ba. Yana iya tun daga tashin farko ya barkace baitin, ya barkace sadar baiti ɗin nan gaba ɗaya, ko ina ya zo ya yi barkata, saboda mi? Bai san abin ba. Wasa'irul umuri shi'ir, da sauran al'amura na waƙa suka ratayu da ƙa'idojin da ake ba waƙa, bai san su ba. Fa yazharu jahalahu, in yayi wannan waƙan sai jahilcin sai bayyana. Li'annahu tasanna amran huwa faqidun lahu, domin yayi tasannu, ya so yayi wani abu, ya yunkura domin yayi wani abu Wanda bai da wannan abin. Tabar tun da bai da wannan abin kuma dole ya yi fashal, ba zai iya nasara ba ga wannan abin. To cewar Imamu, al'adabu kulfatun, shi adabi kulfa ne, ma'ana kallafa ma kai ne kake yi. Ai al'adabu ijtima'iyya fil aqwali wal af'ali wal kitabati hiya umurun yaktasibu al insan bit ta'allum wal mashaqqa. Shi ko ladabi na al'umma, na rayuwa da al'umma, akwai ana sani ana yi ne a cikin maganganu da ayyuka da rubuce-rubuce. Shi daga cikin al'amuran da mutum yake koyon su, ya koye su da wahala, sai ya zama mai ladabi. Shi ba baiwa ba ne, koyo ne ake yi, kuma in ka koya zaka zama mai ladabi. Amma hankali baiwa ne daga Allah, in bai baka ba sai haƙuri. Cewa lam yazad bi zalika illa jahala.